Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a tsakanin zub da jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yau Juma'a da ke ta san yana gida ta fito tana zagi na da mun gori har da kira na 'yar daba. Yes, na san halina ne. Kuma na yi domin na tabbatar mata da hakan na juya da gudu na shiga kicin. Ina shiga na ɗauki katuwar wuƙa mai kama da adda na nufe ta da mugun gudu. Ai babu shiri ta fasa ihu tana neman hanyar ceton rayuwarta. Muna haɗuwa da shi ya ƙwace adda. Ahmad, wallahi ban mata komai ba, kawai ta biyo ni za ta kashe ni. Kuskuren da aka samu, na yi magana na kasa magana, ina zare mata ido, ni kuma maganar ce na kasa yi, sai kirjina da yake bugawa. Ke kika taɓa ta, da baki taɓa ta ba babu abin da zai haɗa ki da ita. Kafin ki dawo sai da aka yi zama akan hakan, amma na lura baki fahimci hakan ba. Wallahi idan kika kuma taɓa ta, na rantse da Allah zan karasa sauran igiyar baki ɗaya. A hankali ya gyara tsayuwar shi ya ɗauke ni ta nufa hanyar ɗakin shi da ni. Sai aziyar zuciya nake saukewa. Yana kwantar da ni na fashe da kuka. Kwanciya ya tare da jawo ni gefen shi yana dukan bayana alamar rarrashi har na shiru. Bacci ne ya ɗauke ni. Ƙarshe sallar Juma'a da bai samu ba kenan ya shiga ya alwala a ban ɗakin shi ya sallah. San baya son damuwa, amma ya lura da Halima tun dawowarta abin da take nema Farida da shi kenan. Duk da ba ta taɓa kawo mishi ƙara, amma kullum Halima sai ta gaya mishi Farida ta yi kaza, Farida ta yi mata kaza. Haka ya sa shi jin babu daɗi a ran shi. Ita kuma bata taɓa damuwa kan Halima ba, don ya lura irin mutanen nan ne da basu iya faɗa ba. Amma idan aka taɓa su to ba sa ji ba sa gani. Bayan ya idar da sallai ya hauro gadon ya kalle ni yanda nake bacci na, hawaye duk ya bushe mana a fuskata. Shi ma kwanciya ya a gefenta, bacci ya awon gaba da shi. Hajiya Halima rikicin duniya sosai abin ya dame ta. Ba Ahmad, babu Aisha Farida, asali ma kamar ba sa gida. Na haka ta yawo ko za ta samu labarinsu, amma ina. Cikin jin haushi ta ci gaba da zaman jiran su. Shi kuwa ni kuwa daɗin bacci ya sa na makale shi tare da naɗewa a jikin shi. Shekar bacci na nake yi cike da walwala. Farkawa yayi daga baccin ya ga yanda na cikwikwiye shi. Murmushi ya yana kallon yadda gashin kai na barbazu wanda yake burge shi kullum idan ya zo ga Aisha Farida tana bacci, abin da yake ɗauke hankalin shi kenan ya ta kallon ta. Kama a mafarki nake ji na a jikin mutum yanda ake taɓa min gashi. Shi ko murmushi yake yana kallo na. Yau ga Aisha Farida ga su a kwance a gado ɗaya ba tare da sanin ta ba. Kamar a mafarki na buɗe ido na aiwa na ga Ahmad ina kanene a jikin shi, shi kuma hannun shi yana kan gashi na, sai kallo na yake yana murmushi. Tashi ne a matuƙar razana na ce, karuwa wacce ta gama bin maza, wacce bata san darajar kanta ba, ka san iya maza nawa suka kwanta da ni? To wallahi da na baka kaina gwara in fashi da makami su kwanta da ni, na san su ne suka raba ni da darajata, ba kai ba Ahmad. Wallahi na tsane ka, bana son ganin ka, ka fita min daga ɗaki. Aisha Farida, dan Allah ki zo mana, ki zo ki zauna mu yi magana. Allah ya sauke, in zo na zauna mu yi magana, wace irin magana za mu yi? Farida ya faɗa yana kallo na, saboda tsabar rudewar da na yi, na tafi zanin gadon ne ya harɗe ni na faɗi, wata irin ƙara na yi. Cike da karkarwa ya ɗago ni ya tashe ni, ya ce ki nutsu, ya daka min tsawa. Ba haka nake ba, ina son matar da nake aure ta fi kowa fahimtar waye ni. Don haka wallahi ba zan taɓa miki dole ba. Duk da na san zan iya karɓa da ƙarfin cin tuwo, amma ina buri na ki fahimce ni, ni ma na fahimce ki. Amma kalli yadda kika tashi kina nema ki jiwa kanki ciwo. Yanda kika faɗi, ki nutsu. Saki na yana kallo na cike da wani irin kallo ya fita daga ɗakin. Ni ma kallon shi nake yi cike da baƙin ciki. Ɗakin Halima ya nufa cike da baƙin ciki. Tana saune tana saka da warwara kawai ta ga shigowar shi. Bai kula ta ba ya nufi gado ya ja fulo ya kwanciyarsa tare da rufe idonsa, kansa yana kallon silin.
Tsayawa ta akan shi tana tunanin me ya haɗa shi kuma da karuwar tashi da ya faɗo mata a ɗaki abu cajan, kuma bai kula ta ba, yana kallon shi, yana kallon sama. Taɓe bakinta ta yi a zuciyarta tana Allah ya sa abin da ya je nema ne aka hana shi. Sai da ya sha baccin shi a ɗakin Halima tukunna ya tashi ya shiga wanka ya fito. Fitowa ya falon, motsi na ji a bayana, ina kicin na waiwayo. Matsa min hanya zan wuce. Ruwa hannuna ya ce ya dai? Na tambaye shi ina ƙoƙarin wucewa. Mu je ki taimaka min, daga wanka na fito zan saka kayana. Ahmad, bana son kana addabar rayuwata, wallahi zan rufe ido ne maka rashin mutunci, ka matsa min a hanya. Gani ina ƙoƙarin ɗauke kaina ya ce dole ne mu je ki zaɓa mini kaya. Riƙo hannuna yayi yana jana a dole. Babu yanda zan yi, bana son jan magana, haka na bi shi ɗakin nashi. Muka je. Zuwa ne ɗakin nashi na buɗe wajen kayan shi na ciro mishi kayan. Ina ciro mishi na tafi ɗaki na ina ƙwalla. Ina zama ya shigo ɗakin, durƙusa ya zuba hannuwan shi bi duka akan cinyata. Farida, ƙwalla ce ta zubo min cikin idanuwa na. Ki yi haƙuri, insha Allah ba zan taɓa miki komai ba sai da yardar ki. Amma zan gaya miki gaskiya, ina son na kasance a tare da ke, ki riƙa bani kulawa. Ko da soyayya ce ki yarda mu riƙa yi. Saboda shine mafarkinka ko? Ahmad, da zaka san yadda nake tsanarka a raina, wallahi ba za ka taɓa ɗaga hannuwanka a kaina ba. Na rantse da Allah idan ka kuma zuwan mun da irin wannan magana, na rantse da Allah babu wani sarki bayan shi sai na bar gidan nan, kuma na shiga inda ba za ka kuma gani na ba. Ka fita, bana son ganin ka, ka fita, na tsane ka. Na faɗa ina kuka tare da ture shi. A hankali ya miƙe tare da riƙe kaina ya sumbaci goshina. Kuka nake ina ja mishi Allah ya isa. Wallahi tun daga ranar bai kuma riƙe ko hannuna ba. Asali ma kiyaye min yake yi. Abinda na fahimta kamar yayi zuciya ne ko meye oho, amma kuma hakan bai hana shi sauke duk wani haƙin da yake kan shi ba. Ana saura sati 2 bikin Umar da Khadija ne ta bin shi, amma yana ƙin mun magana. Kiran Umar ne na gaya mata, aikuwa ta yi mishi magana. Yana gurin aiki sai ga kiran shi. Shine kika gaya Umma ko? Ba za ki iya bari na zo gida ba ki min magana? Aisha Farida, ki bari na zo mu tafi tare. Yi, kin ji, ki yi haƙuri mu tafi tare. Hajiya ita kaɗai ce fa, sai ni ce zan tsaya wa Umar, a ce kuma har yanzu ban tafi ba. To shikenan, amma ki bari na zo, ni zan kai ki airport. To kawai na ce na kashe wayar tare da fita daga ɗakin. Zan je neman abin da zan ci. Na gode sosai, insha Allah komai zai tafi daidai. Idan ka taimaka min, ni ma kuma ba zan tsaya haka ba, zan tsaya maka na taimaka maka. Na yarda da kai a matsayin ubana. Tana gani na ta kashe wayar, ni kuma na wuce kicin na ɗora abin da zan ci. Ina gawa na nufi ɗaki na. Mutum na gani a kan gado daidai turo ƙofar Ahmad, a haukace mutumin kwance yake, daga shi sai gajeren wando. Juyawa ne na kalli Ahmad. Kin hana ni haƙi na, ashe har zaki iya kawo min namiji cikin gidan aure na? Me ne miki ne da zafi da kika tsane ni? Har kin san ki dafa ni cikin ruwan sanyi? Har kin san kuma ki je ki dafa mishi abinci? Na gode sosai Aisha Farida, na manta wace ce ki har nake mamaki akan abin da kika aikata. Ki haɗa kayanki, ina jiran ki, amma ki sani zan aiko miki da abin da kike buƙata. Daga haka ya juya tare da barin ɗakin. Rufe ƙofar na yi bayan na ajiye tiran abincin. Gaban dressing mirror na rufa tare da dukan mirar na ciro wani daga cikin fasashen kwalaban na nufe shi. Waye aiko ka? Dariya ya min yana kwancen har lokacin komawa uwar daba na yi na caka mishi a kafar shi. Sai da ya fasa ihu, wallahi ban taɓa sanin cewa ina son aure na ba sai da lokaci ya ƙure min. Dan haka ne ta yaga jikin mutumin da kwalba, ihu ya saka. Ahmad balla ƙofar ya ganin zan kashe mishi mutum a cikin gidan shi. Murɗe min hannu yayi tare da ƙwace kwalbar, sannan ya kifa min mari wanda sai da hanci na ya fashe. Tare da ture ni, da taimakon escort din aka fitar da mutumin da ya gidan aka kai shi asibiti. Ni kuma Ahmad da shaƙi ne, zuzzurutun ran shi ya ɓaci, sai da ya gabana numfashi sannan ya sake ni. Ya tafiya shi. Ruwan sanyi aka sheka min mai mugun sanyi wanda ya sa ni farkawa ina sauke ajiyar zuciya. Ta yaya namiji ya shiga cikin gidan nan bayan akwai security? Ni kaɗai na sani, karuwanci da yawon daba ba shine tabbacin mace ta san ciwon kanta ba. Amfani da kwakwalwarki shine zai baki damar fahimtar wace ce ke. Dariya na sheke da ita kafin na ce mata, Da dai bin bokaye da malamai ne, na san aikin ki ne, amma makirci da manakisa ba aikin ki ba ne. Wannan aikin wani ne ya baki. Amma ki sani zan tafi, kuma na yi imani da Allah ke da kanki zaki faɗa abin da kika aikata. Ashe, to lalle kuwa ina jiran lokaci, ta faɗa min cikin murmushi. Miƙewa ne a hankali sannan na tako gabanta na ce, sati 2 da suka wuce da na bashi kaina, yau da baki isa ki shirya makirci ba. Amma zan ƙara miki lokaci, shi ma zan ƙara mishi lokaci, zan kuma ƙara mishi dama. Zan ƙara mishi da nisan tazarar da yake tsakaninmu. Za ki gani ba dai Ahmad ba ne? To ga ki gashi. Allah ya baki sa'a. Na juya ta daka mata tsawa ta fitan min a ɗaki. Sai da na da kayana sannan na wuce waje da su. Na same ta a falo tana kuka. Haka ne ta fita da kayana har na gama, sannan na ɗauki mayafin after dress ɗin da take jikina na yafa. Gidan uban waye zaki da wannan shegen mayafin? Rais, cin amanar ka ta yi amma kake damuwa da wani mayafin jikinta? Ki min shiru kafin na tattaka ki. Gidan ubana zan tafi da shi. Daga nan da biya asibiti na ga kwartona, na faɗa ina ɓata rai. Aisha Farida ya daka min tsawa. To meye sai meye? Ba gwara na je na duba shi ba? Zargi na fa kake yi. Kaga malam, duk lalacewa ta na san darajar aure. Babu damuwa, na juya tare da barin gidan da sassarfa ya biyo ni har airport ya kai ni. Sannan na kalle shi. Ina son ka sani ba iya yau ba. Baki ɗaya rayuwarka mutane ke juya shi. Kana son ɗaukaka, Allah ya baka shi sosai, amma ƙwaƙwalwarka ba ta ja yanda ya dace. Kana tafa cikin maƙiyanka baka sani ba, kana rayuwa da su. Sun baka komai, sun baka rayuwa, sun baka duniya. Ka san me? Kana ta amsar kayan su. Ka san yadda zaka biya. Kai ne mutum na farko da ne ƙoƙarin ba da rayuwata domin taka. Ban gaya maka ba don komai ba sai don akwai nauyin da yake da ganinka cikin farin ciki da annashuwa. Ina tare da kai ne ba wai don ina son ka ba, sai don ita da kuma rayuwarka da take cikin cakwakiya kullum. Daga haka na wuce jirgi a bina, sai da na shiga cikin jirgin tukunna kuka ya zo mini. Abubuwa da yawa da suka shafi Ahmad na ɗauka, amma bai sani ba. Ta ya zan bar shi ya yi ƙoƙarin take darajata? Zaman da muke da shi bai fahimta ba. Ta ya zan bar shi ya yi wasa da rayuwata bayan shi bai san me siyasar ba baki ɗaya? Bai san komai a ciki ba. Duk abin da za a bashi bai taɓa nazari a kan shi ba, kawai amsa yake tare da kallon haka a matsayin nasarar da Allah ya bashi. Bayan ba haka ba ne abun. Shi siyasar sun maida shi kasuwancin gefe, a ɗora wanda ake gani shine zai nasara, wanda suka fito daga gefe a ba su damar hakan domin kare wanda yake neman nasara. Dafe goshina ne ina ƙara nazarin da yau na bashi kaina haka zai juya min baya. Da yau na bashi damar tafiya da rayuwata haka zai mun mummunar fahimta. Dafa kafaɗa ta aka yi, na kalli matar. Ki yi haƙuri. Na gode, na ce mata. Ta so mu yi magana amma na ƙi, ban cika son magana ba musamman akan abin da ya shafi aurena. Bana son na faɗa kuwa domin na san duk abin da zai faru sirrina ne. Ko da za ka bani shawara to ai ka san komai a kaina, balle wasu dama kamar jira suke ka gaya musu abin da yake damun ka. Wani kuma idan kai dace ba zai tambaye ka abin da yake damun ka ba, amma zai kawo maka wani abin da yake da nasaba da kai, kamar yadda matar take ƙoƙarin ganin na faɗa mata abin da yake damuna, musamman ma da ta kawo magana akan zaman aure da irin matsalolin da ake fuskanta da abokan zama da shi kan shi miji. Duk da hakan ne abin da yake damuna, amma babu amfanin faɗa mata. Haka dai muka yi ta hira sama-sama har muka sauka a jirgin. Bayan mun iso na kama gabana, ita ma haka har na isa gida ana hidimar gidan. Da farin ciki Hajiya ta amshe ni murna kamar za ta goya ni. Haka aka shirya mun komai na ci, na shirya ɗakina na kwanta. Sai lokacin na kuma shan kuka na ƙoshi kafin na samu barci ya yi awon gaba da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.